Ana tare da kafar MB Africa Media ne akan Facebook, WhatsApp da kuma YouTube. Yanzu lokaci ne na gabatar da shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, shirin da ke tattaunawa da wasu da suka bar mahaifarsu tare da ci gaba da rayuwa a wani ɓangare na duniya. Kamar kullum ni ne Mamman Biniya Yakubu Awashe ke jagorantar shirin. To a yau jirgin shirin ya sauka ƙasar Libya ne, amma kada in cika ku da surutu, bari in bar ku da baƙon namu.
Assalamu alaikum, sunana Kwamar Sani Diga, ɗan jihar Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Amma yanzu ina zamne a ƙasar Libya. Abin da nake yi, aiki nake a ƙasar Libya. Aikina shine aiki na mahatta. Mahatta kalma ce ta Arabiya. For example, kamar aiki ne wanda baya da garanti. Sai dai idan sahiya ta waye mutum ya fita ya je neman sa. Sanadiyar zuwa na Libya kuma abubuwa ne da yawa wa'anda mafiya akasari 'yan uwana matasa duk shi ne ya ke fiddo mu daga ƙasa ta Nijar zuwa Libya. Saboda za ta iya kasancewa mutum ko da karatu yake yi ko kuma wani kasuwanci ne yake yi. Abubuwan duk ya duba ya ga kamar yadda yake son su ko kuma yadda yake burin yi abun bai tai ba. Duk da dai akwai mafi yawa da yawa matasan wa'anda idan aka ce suna tare da abokansu, to daga cikin wa'annan abokan nasu sai a samu wasu sun fito daga Nijar sun shigo Libya. To za su dinga kiransu suna ba su labarin yadda al'amura na yau da kullum suke tafiya a Libya. To kala ba sa sha'awa zuwa Libya. A kwana a tashi sai su ji wannan abun ya shiga ransu, suna buƙatar su. To ko kuma su duba su ga wa'anda annan Libya sun samu wani abu a can gida wanda za a ce su kansu sun yi tunanin su same shi, matasan waɗanda ke can gida. To sai su duba su ga ba su same shi ba, su kuma na nan bakin gwalgwado sun samu wannan abu.
To yaya ake rayuwa a nan ƙasar Libya?
Yanayin rayuwa kuma daɗi ko akasin haka. To ita dama rayuwa a koda yaushe tana tattare da ƙalubale da yawa. Saboda gaskiya ni na jima ina zuwa Libya sosai. To amma gaskiya alhamdulillah yanayin rayuwa ba a cewa komi a yadda mutum yake so sai ya same shi. Saboda shi kullum burin mutum da tunanin mutum da lissafin mutum a ko da yaushe ba a cewa a'a komi sai ka same shi a yadda yake. Saboda komi baya samuwa ka ce komi sai ka ga ya kai ma san farsan. To amma alhamdulillah gaskiya mun ma Allah godiya shigowar mu Libya. Tunda bakin gwalgwado gaskiya al'amura na yau da kullum alhamdulillah za mu iya cewa mun samu sankanta farsan ko kuma mun samu suwasan farsan. Tunda mun samu abubuwa da yawa waɗanda za mu iya cewa alhamdulillah ala kulli halin. Mun taimaka ma danginmu, mun taimaka ma 'yan uwa da amannan arziki, mun taimaka ma mahaifanmu. Saboda shi dama komi baya samuwa a yadda mutum ke son shi a ko da yaushe. Duk da dai shi yanayin rayuwa dama ko da yaushe yana tattare da ƙalubale kamar yadda na faɗa. A yadda wani yake babu yadda za a ce kowa ya tafi haka.
Ana tare ne da kafar MB Africa Media a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi. Ku dakace mu. Wanne abubuwa masu kyau za a iya cewa za a koya tsakanin juna, wato tsakanin ƙasashen Libya da kuma ita ƙasar Nijar?
Abu mai kyau wanda ya kamata a ce al'umma 'yan Nijar sun yi koyi da shi, akwai shi sosai fiye da yadda ba a zato. To sai dai ko da an yi amfani da shi ba lallai ba ne bai yi tasiri. Saboda mu da su ba ɗaya ba ne ba, sun fi mu wadata. Saboda yanzu su ko da yaro ke da kwai aka ce yana karatu, in dai ya kai shekara 20 ko ƙasa ga haka, ko da aikin gwamnati yake, ba lallai ba ne ba a ce ya dogara da wannan aikin wanda yake. Saboda su Laraba mafi yawansu cikin kashi 100 to waɗanda ke aikin gwamnati sun fi yawa fiye da yadda ba a zato. To sai dai aikin nasu ko da ma aiki ne na hukuma, iko ne mutum yake yi. Wannan ya fito wani folis ko wani jandarma, to ba lallai ba ne ba a ce a sati ma yana zuwa rana biyu aiki. Wani ɗaya ne wani biyu ɗin, mafi yawansu duka kasuwanci ne suke. To abu mai kyau wanda ya kamata A ce al'umma na Libya sun yi koyi da shi, sun kwaikwayi mu 'yan Nijar. Na ɗaya dai haƙuri, saboda Larabawa ba su da haƙuri, saboda tsakankannansu ba su yarda da kansu ba. Kuma ɗan abu ƙalilan wanda bai kai ya kawo ba, Balarabe za a tadda rigima saboda shi. To sai dai mafi yawansu kuma akwai waɗanda sun fi yarda da mu 'yan Nijar da danginsu. Tunda yanzu Balarabe an ka ce ma mutum wanga ɗan Nijar ya zo Libya ya daɗe tare da shi shekara 2, 3, to sai shi yarda da shi fiye da dangi ne.
Comrade, ko kana fatan komawa gida Nijar, kuma me za ka fi tunawa da shi a nan ƙasar Libya?
Insha Allah zai ci. Muna nan muna niyya, lokaci ne kawai bai ida. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mutum za tuna da su in ya je gida. Saboda Libya an samu alkarai da yawa cikinta, mun samu fiye da yadda ba a zato, mun samu arziki cikinta alhamdulillah. Kuma an saba da Larabawa da yawa, an saba da jama'a. Duk yadda za a yi an ka zo can gida akwai abubuwa da yawa wanda mutum za ya dinga tuna.
Wane saƙo gare ka zuwa ga sauran matasa 'yan Nijar?
Saƙona kuma ga waɗanda na baro gida, ban ce ba kar su taho Libya saboda ni ina cikinta. Amma dai idan har sun samu ne kuma mutum yana da kafayen abun, mutum yana da damar yi, kamata yayi a ce mutum ya samu jari ya aza kasuwa ya tsaya gida shi.
Yanzu sai gaisuwar sada zumunci zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.
Saƙon gaisuwa ta na farko zuwa ga Mamman Biniya Yakubu Awashita, Wari Malam Bari Bire zuwa, Usman Kasim Kiringim na Arewa, Umar Bakal Magarya Kitari, Baƙo Umar Kandilo Bakar, Babayi Lefe da Magara. Daga ƙarshe ina gaida al'ummar Nijar baki ɗayansu, kowa da kowa. Ina yi ma kowa fatan alkhairi.
Jama'a, shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi kashi na 12 ya zo ƙarshe. Muna godiya ga baƙon namu Sani Diga, ɗan jihar Maraɗi, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya da muka tattauna da shi a cikin wannan shiri. A madadin shi, ni Mamman Biniya Yakubu Awashe ke yi muku sallama.